Ya kiran Sayyidi Abubakar, Annabi ya ce kar ka amsa masa. Ya kiran Sayyidi Umar, Annabi ya ce kar ka amsa masa. Ya kiran Sayyidi Ali, Annabi ya ce kar ka amsa masa. Da ya ji haka sai ya jiyo, sai ya ce wa kafirai, na rantse da Lata da Uzza, mun kashe Muhammadu, mun kashe Abubakar, mun kashe Umar, mun kashe Usman, mun kashe Ali. To a nan ne Sayyidi Usman, Sayyidi Umar a nan sai ya kasa mallakar zuciyarsa. Sai zabure ya miƙe ya ce ƙarya kake makiyin Allah, Annabi yana jinka, kuma ga ni ka ji magana ta, ni ne Umar dan Khattabi, Abubakar yana nan, Usman yana nan, Ali yana nan. To shi Abu Sufyan da ya ji haka sai ya ce to lana Uzza wa la Uzza lakum, muna da gunkin Uzza, ku ba ku da Uzza. Sai manzon Allah ya ce ku amsa masa. Sai sahabbai suka ce da me za mu amsa? Sai ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum, muna da Allah shine majibincin al'amarin mu, ku kuma ba ku da majibincin al'amari. To shikenan sai a nan shi Abu Sufyan ya ce to mu yi alƙawari da ku za mu kuma haɗuwa a Badar shekara mai zuwa, ma'ana shekara ta huɗu bayan hijira. Manzon Allah sai ya ce ku gaya masa ya zama alƙawari, mun amsa. Shi yasa muga da shekara ta hudun ta zo, manzon Allah ya fito da sahabbai suka zo har yaƙin, ga labarin nan cikin Alkur'ani, a taƙaice muke saboda lokaci, amma kuma kafiran suka ji tsoro ba su zo su kuma cika wannan alƙawari ba. To daga nan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya raba yaki, kafirai suka juya suka kama hanya, musulmi aka sako aka zo, matattun da aka kashe masu shahada na cikin musulmi, la ilaha illallah, su 72. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sa aka haƙa ramuka, aka riƙa saka mutum biyu uku uku abokai. In aka zo sai ya ce wanda ya fi karatun Alkur'ani a saka shi a gaba, ɗayan a saka shi a baya. Da aka gama haka aka binne su aka koma Madina. Shekara 41 bayan yaƙin Uhudu sai aka wani ruwa na mamako a Madina, ya ruguje gidaje, da ya zo ya wanke wannan kaburburan nasu, sai ga jikunansu yana fitowa. Wani sahabi ya zo ziyara sai ya gani, da ya koma sai je zamanin Sayyidi Usman, sai je ga Sayyidi ya ce ya Amirul Muminina, shahidan Uhudu suna nan. Afuwan, shekara ta 41 ne bayan hijira, ba wai sai aka fito da manyan sahabbai, aka zo da aka ga gurin sai aka ce to abin da za a yi a ɗebe su daga nan kwari ne, a yi musu rami babba sai a binne su a gefe. Amma sai aka ce Sayyidi Hamza da Mus'ab bin Umair su a ware su, a yi musu kaburburan su daban. Yawa, to abin sha'awa a nan da aka zo aka tona katon ramin can da za mu je gashi can a ziyarce su, za a tattara 70 a ciki, biyu za a saka su a nan. To da aka zo kowanne aka tona kabarinsa, abin sha'awa ba jikinsu ba, kayansu da aka binne su da shi, tunda kun san shi mayaki kayan da ya mutu da shi ake binne shi, kayan ba wanda ya lalace, jikinsu gashi ne ya ci gaba da fita. Wani abu da ya burge Jabir dan Abdullahi, mahaifinsa Abdullahi yana ciki, da ya zo sai ya ga mahaifinsa Abdullahi, ya ga wani abin mamaki a gefen wuyansa ta hagu aka sare shi, shine ajalinsa. Sanda suka binne shi hannunsa a miƙe yake kamar na kowa, amma da suka haƙi sai ga hannun a nan. Jabir sai ya ce a hannun mahaifina ya da jikin wuya.